Domin ana batun security, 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 ba abin da ya kai food security. Duk wannan wahalar da ake ciki yanzu, in mutane suna da abinci a ƙasa, wallahi duk wahalar babu shi. Duk tashin hankali da ake cewa ba wannan kaza, ba wannan, ba wannan kaza, inda akwai abinci zai sauƙi wallahi. Of agric zai tashi ko ina za mu samu abinci. Shi muke kira food security. Me food security? A ce kowanne mu a Najeriya zai iya samun abinci wanda zai wadatar da shi da iyalin shi.
Alhaji Abdullahi Gana Muhammad, tsohon shugaban hukumar tsaro ta farin kaya wanda aka fi sani da Civil Defense a Najeriya. Barka da warhaka.
Barka ka dai.
Ɗaya daga cikin faɗi tashi da ka riƙa yi a lokacin kana riƙe da madafun iko shine lalubo hanyoyi da za a samu ƙarshen wato dangantaka da ke yawaita tsami tsakanin manoma da makiyaya, wanda har ya kai ga ƙirƙiro wani tsari da ake kira Agro Rangers. Ban manta ba, mun sha tattaunawa da kai tun a wancan lokaci. Yanzu kuma bayan shugaba Tinubu ya zo, sai ya samar da wata ma'aikata wanda za ta kula da harkan kiwon dabbobi a Najeriya. Ya ka ji a ranka?
To, alhamdulillah, sannu ku da zuwa. Na tuna lokacin da muke office, akwai lokacin da ministan agriculture, Chief Audu Ogbeh, ya zo, muka meeting da shi da ministan mu ƙwararre a cikin harkar tsaro, General Abraham Bello Dambazau, wanda ke ministan mu lokacin na interior. Sai muka zauna muka ce, to, yaya za mu yi mu gan yadda za mu tsaye da wannan fitinar da ke tashi tsakanin manoma da kuma herders? To, ya za mu yi?
Wato da makiyaya.
Da makiyaya. Ko ina suka je ana ta samun tashin hankali tsakanin makiyaya da manoma. Sai muka ce to, muka zauna muka ƙirƙiro wannan unit ɗin a civil defense wanda muka ce za mu kira ta Agro Rangers. To, sai muka kai su Katsina, makarantar mu a Katsina, muka samu mutane 5,000, muka fara da mutane 5,000 kawo su. To, abin ban mamaki, muna gama training ɗin nan, gwamnoni da suka biyo ni office ɗina sun kai gwamnoni 29, kuma yawancinsu daga kudu. Duk ana son Agro Rangers, Agro Rangers, Agro Rangers. Amma bari in ɗauki jiha guda. Zan fara da Borno State. Gwamna Zulum da ya zo, muka ce, na ce zan bashi mutane 250. Sai ya sake dawowa ya neman ƙari. Aka bai ƙari. To, me yasa ya dawo ya neman ƙari? Domin da ya ba mutanen nan, ya ba motoci da komai da komai, da yake mutane za su dinga zuwa, yaranmu kowane safiya ƙarfe 6 da asuba sai su je su raka manoman nan zuwa gonakinsu. Sai mu ɗauki census ɗinsu, wane da wane, wane da wane, wane numbers daga wannan ƙauyen, gashi gashi daga wannan, duka liberated areas. Ƙarfe 6 kuma da yamma sai mu rako su gidajensu. Muna patrol. To, Zulum wannan ya ba mu goyon baya, ya ba mu motoci, lokaci ya ba mu motoci 20, kuma yana ba mu mai full tank kowane mako, yana service motocin, kuma har yaran yana ba su allowances. To, ka gani statistics in ka duba lokacin nan, kafin Agro Rangers, wani lokacin muka samu mutane 100 sun rasa rayukansu a shekara guda. Abin ya zo rage zuwa 57. Kai, sai da muka zo muka, kafin in bar office, ina jin ko 2020 ne ko 19 ne, babu casualty ko ɗaya. Kuma wuraren nan sai economy ɗinsu ya fara picking up. Mutane suka koma gonakinsu, aka fara samun zaman lafiya a wuraren nan. To, jihohi da yawa sun zo haka nan, mun taimaka musu. Gwamnan Edo ya zo, gwamnan Ogun ya zo, gwamnan Imo ya zo, haka nan kowa suna son Agro Rangers, Agro Rangers. Domin ana batun security, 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 ba abin da ya kai food security. Duk wannan wahalar da ake ciki yanzu, in mutane suna da abinci a ƙasa, wallahi duk wahalar babu shi. Duk tashin hankali da ake cewa ba wannan kaza, ba wannan, ba wannan kaza, inda akwai abinci zai sauƙi wallahi. So yanzu da na gan shugaban ƙasa ya ƙirƙiro wata abin na sabon ministry Na livestock, sai da ya ce, to alhamdulillah, mun gode Allah.
To yanzu wannan ma'aikata, ta yaya kake ganin za ta ba da gudummawa wajen inganta sha'anin tsaro wanda aka sha samu tsakanin ganin cewa rashin aikin yi ke sa mutane su faɗa aikin ta'addanci da sauran ayyukan ɓata gari?
To ni dai zan koma kan wannan bayani da na fara maka akan food security. Kagan in aka ce agro rangers nan ta ce lokacin da gwamnati ta zo ta koma ne civil defense, aka ta zo aka ba su goyon baya sosai, yadda na ga maka wasu gwamnoni of agric zai tashi ko ina zama samu abinci. Shi muke kira food security. Me food security? A ce kowanne mu a Najeriya zai iya samun abinci wanda zai wadatar da shi da iyalin shi.
Idan aka yi maganan kiwo, akwai dabbobi kala-kala, akwai jakuna ma, akwai aladu da ana kiwo, amma wasu ba su fahimci aikin wannan ma'aikata ba, suna ga kamar shanu ne kawai za a kiwata. Ko a wancan lokacin aikin ku ya takaita a shanu ne?
A ba shanu bane. Ai aka ce maka livestock, abubuwa ne da yawa gefe gefe: kaji ne, shanaye ne, eh, aladu ne duka. Bari baka example daya. Dukkan da kace ka samu cattle ranch inda za a ce shanaye za a tara su wuri guda, in suna wurin nan wata guda, milk da za su samu, madara za su samu a gare su, zai fi wanda ake samu yanzu nan yawon da suke, wanda suke yawon nan so 10. Mun ba da examples na cattle ranch nan. Kuma cattle ranch nan an fara idea din ya fata tasowa tun lokacin Sir Ahmadu Bello. Akwai wanda ya ce zai ɗaya a Bauchi, akwai wani wuri a Niger da aka ce mana, muka je lokacin mun ziyarci wurin cewa wa za a iya ajiye dabbobi za su kai 5,000 a wurin comfortably. Amma ba mu sani ba, bayan mun gama training agro rangers, me zai faru ba mu sani ba.
Yanzu wani shawara za ka ba 'yan Najeriya, musamman waɗanda suke da bahaguwar fahimta akan wannan, suna ganin ma kamar amma wata kabila ne ko wasu mutane, su fahimci cewa wannan kowa zai mora?
To ka gani yanzu nan, bari baka shawara ɗaya, bari baka shawara guda. Akwai rashin fahimta da ke damun mutane da yawa. A lokacin da muka fito da mu da agric, minister of agric da ministan agric, muka ce wannan agro rangers nan, kowa da kowa ce kai, suna ta murna, muna cewa eh, an kawo agro rangers wanda zai guarantee din food security. To sai muka zo muka fara wani abu da ke ruga. To ka gani ko rashin fahimta ta mutane, duk wanda ya ji wannan rugan da suke ɗauka cewa ai kalman namu ne, arewa, Hausawa ne ko wani ko ka san mu shi ko kai yanzu na tambaye ka, menene ma'anar ruga? A eh me ma'anar ruga?
Wajen kiwo ko wajen zaman mutane?
A kai, me ma'anar ruga, journalist?
Wajen
A me ma'anar ruga ɗin nan wanda muka sa a cikin agro rangers a agric?
Daga sai ka faɗa.
Mun baka.
Rural grazing area.
A ga ma'anar da kuka ɗauka.
Shi ne ga muku rashin fahimtar rural grazing area, kuma tana nan for long, ba yau aka fara ta ba.
Kenan ma kalmar ba ta Fulatanci.
Ba Fulatanci ba ne, Turanci ne, rural grazing area. To muka ce tunda an zo ana samun crisis tsakanin herders da farmers, bari mu san yadda za mu yi a establishing cattle ranches. Muka ce to, muka zo na da shi minista na lokacin, aka ce to mu fito da road map. Muka ce to in Allah ya da aka samu kamar mun ranches 200 duk Najeriya da 50, wannan zai sa za mu samu sauƙi abubuwan da duka. Kuma wallahi in an yi wannan abun, ko su ma makiyayan za su ji daɗi.
To kun ga
Domin in ka je ka dubi, mun je mun dubi example, mun kawo samples, mun fita waje mun dubi samples, sai ka gan ranch ɗaya, a cikin ranch guda za ka samu makarantu, gidan mai ne, asibiti ne, da komai da komai. So wannan yawon Fulani nan da ake yawon nan duka ba su daga yawo ba. Kuma yanzu nan bari ga maka gaskiya, makiyaya din ba Fulani ba ne kawai. Kiwon dabbobi ya koma hannun ku 'yan makaranta, 'yan boko, ya koma hannun 'yan boko da yawa. So Muddin aka samu wani cattle ranches, aka ce livestock ɗin nan, ministry livestock ɗin zaka ce cattle ranches ɗin, aka samu ranches ɗin nan, zai kawo sauƙi abubuwa da yawa.
Kun gamsu da yanayin ita hukumar, ko kuma akwai waɗansu hanyoyi da ya kamata a ce an mata garambawul?
A'a, ni dai ba na gwamnati yanzu, mun yi namu, mun koma gefe guda. In aka zo neman shawarar mu, zan bar shawara.
To yanzu ai tun
In aka zo neman shawarar mu, zan bar shawara, amma mun gamsu, alhamdulillah.
To CG, muna godiya.